Masu saurare, kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Kun saurari inda muka tsaya wajen Malam Dauda da Salma yayin da yake mata nasiha. To yanzu ne za mu ɗaura. Sadiya da ƙawarta Sumayya suna zaune a cikin falo suna hira. Sumayya ta kalli Sadiya ta ce da ita, Sadiya, kin san me? Ni ba ina tunanin kamar a gidan nan naku ba za a karɓi uzurinki ba fa. Sadiya ta yunƙuro daga kashin gidan da take, ta kalli Sumayya ta ce da ita, ƙawata, me yasa kike faɗin haka? Me tunaninki akan iyayena? Sumayya ta taɓe baki ta ce da Sadiya, Sadiya, wallahi karki yaudari kanki, domin kuwa ke ma kin san ba lallai bane abbanku ya yarda da soyayyarki da wannan bakaniken mai gyaran motoci. Ke ma dai kin san waye abbanku, ba zai yarda ya aura ɗansa talaka ba. Duk da dai ba daga bakinsa na ji ba, amma yanayinsa na san yana da shiri a kanku. Don haka ya kamata ki san me kike yi. Mai gyaran motoci ma me zaki da shi wannan yaron? Ba wani kuɗi ba, ba shi da ko sisi. Sadiya cikin mamaki ta kada baki ta ce da Sumayya, wai shin ƙawata, talaka ba mutum ba ne? Ko ko talaka ba Allah ne ya yi shi ba? Da akwai wanda ya zo da kuɗi duniya ne? Ina so ki fahimci rayuwar su ba ta bambance talaka ko mai kuɗi. Sumayya cikin murmushi ta kalli Sadiya ta ce da ita, ƙawata, ba wai na ƙi ta taki ba ne. Shin tukunna wanda kike so kin sanar da shi ne? Ya kamata ki san ke kaɗai kike abinki, tunda har yanzu kin kasa sanar da shi. Sadiya ta ce da Sumayya, kar ki damu ƙawata, zai sani ne insha Allah, a sannu a hankali. Sumayya ta ce da Sadiya, shikenan, tunda ba za ki iya gaya masa ba, za ki ta wahalar da kanki, kina wahalar da rayuwarki. Ya kamata ki san me kike yi dai. Ni dai shawara zan baki, tsakanina da ke kenan. A ɓangaren Ahmad da Salma, yayin da Ahmad ya zo ƙofar gidansu Salma, ya tura yaro yana jira ta fito. Ko da Salma ta fito ta ga Ahmad ne, ranta ya yi matuƙar ɓaci, saboda Salma kwata-kwata Ahmad bai mata ba ma, baya daga cikin irin tsarin mazan da take so, duk da kasancewar ita ba ta soyayya. Ahmad ganin Salma ta gan shi ta haɗa rai, take ya buɗe baki ya ce da ita, Salma, ki yi haƙuri, na san zaki ga kamar na takura miki. Cikin fushi Salma ta kaɗa baki ta ce da shi, dakata, maganar gaskiya ka takura mu. Wai shin ana soyayya dole ne? Ka rabu da ni, kaka ƙara zuwa wajena. Ahmad ya jijjiga kai, ransa a ɓace, duk da kasancewar a yanayinsa alamar bai gamsu da abin da take gaya masa ba. Ya ɗaga hannu ya ce da ita, haba dan Allah, wai shin me yasa ba kya fahimta ne? Ni fa zuwa wajen ki nayi, ina son ki, kuma ba zan iya rabuwa da ke ba. Ko da Salama ta ji kalmar so, ranta ya ƙara matuƙar ɓaci, ta kalle shi sama da ƙasa, ta ce da shi, to ai shikenan, sai ka ci ta yi. Ta juya a fusace ta shiga cikin gida, ta ja ƙofa ta rufe, ta bar shi a tsaye. Ahmad cikin sanyin jiki ya karkaɗa kai ya juya ya tafiyarsa. Masu saurare, kar ku manta, domin samun ci gaban wannan labari, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode.